وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 16 ga watan Sha'aban, shekara ta 1444 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 9 ga watan 3 shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na uku a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin da muke gabatarwa a wannan babban masallacin Juma'a na sabuwar Jami'ar Bayero a Kano, Nigeria. Muna karanta littafin Riyadus Salihin na Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama. Idan yan uwa za su iya tunawa, a satin da ya gabata bayan gama tarjamar shi Imamun Nawawi, mun fara da abin da ya fara da shi a muƙaddima. Bayan bismillah da muƙaddima ta farko, sai malam ya ce: ahmaduhu ablagha hamdin wa azkahu wa ashmalahu wa anmahu, wa ashhadu an la ilaha illallah albarru alkarimu الرؤوف الرحيم, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم, صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. ما ya ce ina yi wa Allah godiya, wato mafi kaiwa matuƙa shine ablaga hamdin, sannan mafi tsarkin godiya, azka. Yana yi wa Allah godiya iyakar godiya da ba zai iya cewa ga iya adadin ba. Daman shi Allah ana gode masa ba iyaka, sanda ya baka ni'imomi ba iyaka, to kai ma bai kamata ka iyakance gode masa ba, sai kai ta yi iyayinka. Wani sahabi aka ji kullum sai rinka alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai aka ce, me yasa kake yawan faɗin kalmar alhamdulillah, godiya ga Allah? Sai ce, kalimatun ahabbaha Allah, kalma ce da Allah yake son ta, don haka nake yawan faɗin alhamdulillah. To shi kullum sai dai ka ji yana ta hamdala. Ya ce idan ya tuna ni'imomin da ubangijinsa ya yi masa ba za su irgu ba, shi yasa bai kamata ya irga gode wa Allah da yake yi ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku iya kididdige ni'imomin Allah akan ku, ba za ku iya ba. Yanzu ni'imar da Allah ya baka akan gani kawai, ka tuna dan uwanka makaho ne, ka kalli wani tun da yake bai taba gani ba, shi duk wani abin da ake kallo a ji daɗi, a ji ɗanɗano ko ɗanɗanon ido, bai san shi ba. A ga mota mai kyau, a ga riga mai kyau, a ga gida mai kyau, a ga kyan gari, duk abin da za a kalla, ɗan uwanka musulmi makaho shi duhu kawai yake gani tun da Allah ya yi shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gwada kanka, ka ba wa kanka aiki, ka ce bari ka yi awa 2 idan ka rufe haka, ko a ɗaure maka fuskarka da tsumma, ka yi awa 2 ko ka yi ne ɗaya, ka ga irin damuwa da tashin hankalin da za ka shiga. Yanzu ko wannan kaɗai Allah ya barka da gani kawai bai ishe ka ni'ima ba. Yanzu ka duba ji, as-sama, kurma fa duk abin da ake ji bai zai ji ba. Yanzu da kurma dan uwanmu a nan, gashi komai yana da shi, amma wallahi sai dai ga baki yana ta motsi, amma bai san me ake faɗa ba. Sai dai a nemi wani mai karatun kurame ya rinka zuwa yana masa, amma shi bai zai ji ba. Me yayi wa Allah? Haka kawai Allah ga dama ya ajiye shi baya ji.
Ƙaran mota, hon ɗin mota, a'a, ya ji karatun Ƙur'ani ya ji daɗi, a'a, ai wa'azi ya ƙara masa imani, a'a, in waƙa zai ji mai jin waƙa ne, komi baya ji, dinkim yake. Kuma haka Allah ya yi shi, watakila shekara 100 a haka. To kai mai kai wa Allah da ya baka ni'imar ji, ya baka ni'imar gani? Duba hannunka, duba ƙafarka da Allah ya baka dama. Wani gurgu ne, wani yanzu bai isa ya kawo kansa nan ba. Kai ko da gudu aka ce ka koma gida za ka koma. Wani yanzu kafarsa ciwo, ko masallaci baya iya zuwa saboda ciwon kafa. Amma Allah ya baka da ka kai wa Allah godiya ablaga hamdin wa azka, mafi kaiwa matuƙa wajen yi wa Allah godiya, kuma godiya wacce tafi kowace tsarki. Ya Ubangiji, ka sa mu rinka tuna ni'imomin da kai mana, mu rinka gode maka. Kuma ya Allah, ka ƙara mana da rayuwarmu, ka jiyar da mu daɗi, ka jiyar da mu ɗanɗanon rayuwa da jinmu da ganinmu da ƙarfinmu da jin ɗanɗanonmu da komai. Shine addu'a da manzon Allah yake yi: Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana. Ma'ana Allah ka jiyar da mu daɗin rayuwa, mu yi rayuwa mai inganci da idanmu mu ta gani har mu mutu muna kallo. Haka jinmu, Allah kada ka jarrabe mu lokacin da za mu zo mu zama kurame ba ma ji. Ƙarfinmu, Allah ka sa mu mutu da sauran ƙarfinmu, muna yi maka bauta mu mutu, ba wai ƙarfinmu ya gama ƙarewa ba ma iya maka bauta ba. Da lafiya. Wa ashmalahu wa anmahu, kuma yana yi wa Allah godiya gamammiyar godiya, shine shamil kenan. Wa anmahu, in an ce anma daga nama ne, karuwa, mai karuwa. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, shine Allah abun bi, Allah abun yi wa da'a, mai karamci, kuma shine mai tausasawa, mai jin kai, ar-ra'ufu ar-rahimu. Ina shaidawa annan Muhammadu bawan Allah ne, wa rasulu, ko manzon Allah ne, wa habibuhu wa khaliluhu, masoyin Allah kuma badadin Allah, shine khalil, habibuhu wa khaliluhu. Idan an ce khulla, wato wata irin soyayya ce da a duniya wato ba za ka taɓa yi wa wani ba in ba mutum guda ba. Manzo Allah ya ce ya ɗauki soyayyarsa ta ƙarshe ya miƙa wa Allah. Ya ce da ba dan ya riƙi Allah khalilinsa ba, da ya riƙi Sayyidina Abubakar ya zama khalilinsa ba daɗi. To annabi khalilin Allah ne, ma'ana masoyin Allah. Wato ba wani abin da annabi yake so a duniya sama da Allah, ba wani abun so da ya so shi sama da yadda yake yi wa Allah soyayya da ƙauna tabaraka wa ta'ala. To shine ake cewa badaɗi, masoyi tabaraka wa ta'ala. Sannan shine mai shiryarwa zuwa ga siratin mustaqim, hanya mai kakkiya tsayayya. Akwai hanyoyi na ɓata, akwai kuma miƙaƙƙiyar hanya. Manzo Allah ya yi wa sahabbai bayani a aikace, practically. Ya zana wani dogon zane ya miƙe da shi haka straight, sannan ya zo a gefen zanen ya yi wasu hanyoyi suka yi ta kwana a gefe, a gefe, a gefe, a gefe. Ya ce wannan dogon layin shine siratullahi mustaqim, hanyar Allah mai ƙaƙƙiya. Waɗannan hanyoyi na gefe-gefe su kuma hanyoyi ne na shaidanu, kuma kowace hanya akwai shaidan da yake kiran mutane a kanta. Da haka an ce ihdinas siratal mustaqim, ma'ana Allah ka shirya da mu hanya mai kakkiya dodar har zuwa gare ka, ba mai kaucewa ba. Amma akwai wasu hanyoyin waɗanda ba na Allah ba, kautattu, idan ka bi su ba za su kai ka ga Allah ba, sai dai su kai ka ga halaka, su kai ka ga tabiya, wal iyadu billah. Wadda'i ila dinin qawim, mai kira zuwa ga addini wanda yake tsayayye. Salawatullahi wa salamuhu, shi manzon Allah kenan, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, wa ala sa'irin nabiyina, da sauran annabawa, wa ali kullin, da iyalansu duka annabawan. Al din ana nufin iyalansu duka.
Wasa'ir salihina, da sauran salihan bayi. Amma ba'd, malam ce bayan haka. Ita kalmar amma ba'du a Larabci kalma ce da Laraba suke kawo ta don canja wani zance daga wani zuwa wani. Mana duk inda Balarabi ya yi magana ya ce maka amma ba'adu, to abin da zai kawo maka ba irin na ba farko ba ne. Mana yanzu ya yi muƙaddima, ya yi wa Allah godiya, ya yi wa Annabi salati, ya tabbatar da imaninsa da musuluncinsa. To yanzu kuma zai yi wani bayani. Ya ce to faƙar ƙala Allah ta'ala, ina buɗe muku wannan littafi da faɗin Allah ta'ala: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya faɗa a cikin Suratul Zariyat aya ta 56 zuwa ta 57: ba na halicci mutane a aljanu da mutane ba don komai ba face don su bauta mu. Ko ban halicci mutum da aljan ba ko aljan da mutum ba sai don su bauta mu. Abinda ake nufi da bauta a nan, Ibn Abbas ya ce ai li yuqirru bi ibadati, na halicci mutane ne don su tabbatar da yi mun bauta, tau'an aw karhan, suna so ko ba sa so. Kaji babban makasudin da manufan halittan ɗan adam shine ya tabbatar da Allah shi kaɗai shine abin bauta. Ya tabbatar, ka yadda, tau'an aw karhan, kana so ko baka so. Ma'ana ba wani abin da ya cancanta a bauta masa in ba Allah ba, ana so ko ba a so, ka yadda ko baka yadda ba. Inda wani yau zai zo ya ce shi ba zai bauta wa Allah ba, to wannan baya ragar Allah da komai, amma duniya ta shaida Allah shine ya cancanta a bauta masa, tau'an aw karha. Kuma shi Allah, ko ka bauta masa ko baka bauta masa ba, to yana fada masu bauta masa. Kada wani ɗan adam ya taɓa tunanin cewa dan bai yi sallar nafila ba, ko bai karatun Qur'ani ba, ko bai salatin Annabi ba, ko bai zikiri, ko bai kaza ba, wai zai rage Allah da wani abu. Ba za ka rage Allah da komai ba. Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Babu wani abu a duniya, komai da ka sani, komi yana yin wa Allah tasbihi, yana gode masa. Tasbihi da godiyar Allah ibada ce. Kamar yadda kai ma yanzu kana iya zama kai ta subhanallah subhanallah da sunan kana yi wa Allah bauta, ko kai ta hamdala da sunan kana yi wa Allah bauta. Wannan karfen da ke gabana, microphone ɗin nan, yana yi wa Allah bauta. Katakon nan yana yi wa Allah bauta. Itace yana yi wa Allah bauta. Mota tana yi wa Allah bauta, tana yi mai tasbihi. Ciyawa na yi, ƙwari na yi, iska na yi, rana na yi, wata na yi, ruwa na yi, kifi na yi, ƙwaro na yi. Duk abin da kake zaune a kansa ko kake tafiya a kansa, akwai hanyar da Allah ya san ya kimtsa masa yi masa bauta. Shi yasa Qur'ani ya ce walakin, sai dai ku ba kwa gane yaya suke yi wa Allah bautan ne. Walakin la tafqahuna. Yanzu wannan ƙarfin yana yi wa Allah bauta, tasbihi, amma baka ganewa ne, kamar yadda baka gane ina ranka yake ba, kamar yadda baka gane ina hankalinka yake, ka ɗauko shi ko a ƙara ma ko a rage maka shi, baka sani ba, kuma ka yadda kana da shi. To shi ma Allah akwai masu yi masa bauta. Da haka dan wani yayi girman kai ya ƙi wa Allah bauta, bai rage Allah da komai ba. Shi yana da masu yi masa bauta. Ya zo a hadisi sahihi cewa a saman nan, wannan sama da muke gano ta farko, akwai wani gida kamar ɗakin Ka'aba, a setin ɗakin Ka'aba yake. Kullun sai mala'ika 70,000 sun shige su, sun yi ɗawafi, sun yi wa Allah bauta. Tun da Allah ya halicci duniya, babu wata rana da ta kubuce face sai mala'ika 70,000 ya zo ya yi kewaye da sunan bauta Allah. Kuma waɗannan mala'ikun da za su zo yau ba su ne za su zo gobe ba, na jiya ba su ne na gata ba, na gata ba su ne. Duk wanda ya tafi bai sake dawowa ba ilal abad. Kullum Yau sun zo sababbi, gobe kuma wasu za su zo sababbi. Kuma yadda ka san ana yi wa Allah ɗawafi, ana masa bauta a ƙasa, kaga ɗakin Allah ko yaushe ɗakin Ka'aba ai ana ɗawafi ko? To shi ma wannan wurin haka ake yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala bauta a wurin. Yanzu sai wani ya je ya kwanta wai ya ki tashi sallah asuba, ya ga cewa ya rage Allah nan baka je sallah asuba ba, ko baka je kai sallar jam'i ba, ko baka yi karatun Qur'ani ba, ko baka yi salatin annabi ba, ko baka yi zikiri ba, ko baka yi istighfari ba, wa ka raga? Kanka ka raga. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Idan kun kyautata, Allah ya ce kun kyautata dan kanku ne. Idan kuka munanta, kun munanta ne dan kanku. Gidan kowa, kabarin kowa daban, kuma ba wani mutum biyu da za a haɗa su biyu ya yi musu hisabi, kuma ba wani wanda zai zo yi wata ibada ko bai yi ba a kirawa ne a ce dan me. A'a, kowa shi kaɗai zai tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah ya mai tambaya daga sama har ƙasa. So kowa ya yi mai kyau dan kanshi, in ya muna nama dan kansa, wanda ya yi ibada ya gode wa Allah dan kansa, wanda ya ɓuya ya saba wa Allah dan kansa, wanda ya fito ya saban Allah a fili dan kansa, wanda ya ɓuya dan kanshi, wanda ya wa kansa tanadi dan kansa, wanda bai bai tashar holi ya zaman banza a duniya ya ɓata kansa lokaci bai tanadi ba dan kansa. To Allah ya ce ban halicci mutane da komai ba sai dan su bauta mun, dan su tabbatar da bauta. Ai inna ma khalaqtuhum li amurhum bi ibadati, na halicce su ne dan umarce su da su yi mun bauta. La ihtiyajati ilaihim ko la lihtiyajati ilaihim, ba wai dan ina da buƙatar su ba. Allah ya ce ban da buƙatar wani abu a wajen ku wallahi. Malam, Allah baya buƙatar komai, baya buƙatar agajin wani, baya buƙatar taimakon wani, bai buƙatar ciyarwa. Shi yasa a ciki ya ce ma uridu minhum min rizqin, bana nema daga gare su nan arziki. In ji Allah ya ce ban neman ku azurta ni. Ya ce wa ma uridu an yut'imun, kuma ni ban buƙatar su ciyar da ni. Bai buƙatar dukiya, bai buƙatar arziki, bai buƙatar a ciyar da shi, tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisin qudsi, ai Allah ya ce inni la ana ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ai ni ne ar-razzaq, mai azurtawa, ma'abucin ƙarfi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ya musu ni ne ar-razzaqu dhul quwwa al-matin. Da ka ba abu Allah komai. Yanzu duk inda wani shugaba ya kai shugaba a cikin al'umma, da ga yana buƙatar taimako, dole akwai abin da yake buƙata a yi masa. Amma shi Allah bai da 'yan aiki, bai da masu masa hidima, bai da buƙatar wani ya bashi ko ya ɗauko masa. A'a, shi yake halittar masu yi ɗin, tabaraka wa ta'ala. To tunda baya buƙata, bautar da zaka yi dan wa zaka yi? Dan kanka zaka yi. Ka yi bauta mai kyau, ka samu gida mai kyau idan ka mutu. Kamar yadda ɗalibi a nan jami'a in ya yi karatu mai kyau, ya ci jarabawa mai kyau, ya samu sakamako mai kyau, to kuma zai samu wato aiki mai kyau, ya rayuwa ingantacciya. Duk wanda kuma ya kashe rayuwarsa, ya ƙi ya yi karatun, ya ta faɗuwa inda ake ci duk ya faɗi, to akwai inda in ya kai takardar ma sai dai a jefo masa kayansa, ba za a karɓa ba, saboda bai inganta rayuwar shi ba. Wa hadha tasrihun bi annahum khuliqu lil ibadati. Malam ya ce wannan ayoyi sun yi bayani ne dalla dalla, shine tasrih, cewa bayi an halicce su ne dan ibada. Kiran gaba ɗaya duniyar nan da kake ganin ta, dan me aka yi ta? Dan ayi wa Allah bauta. Yanzu dan Allah malam mai hankali ya kamata ya canja manufar da aka kawo shi duniya dan ita ya kama wani abu daban, ko ya fifita wani abu na duniya sama da bautar Allah? Kai da gaba ɗaya ka zo duniya ne daga wajen Allah dan kai masa bauta, amma abin mamaki aga kana da rauni akan bautar Allah. Daidai ne wannan? Mutum ya ƙi yin sallah akan lokaci, kana da lafiya, kana da dama, amma sallah tana maka wahala. Mutum ya ƙi yin ibada.
Ba za ka bauta wa Allah ba, ka gode masa cewa ya barka musulmi, ya baka da imani, bai kashe ka ba, ya kashe abokinka, bai shirya ba, bai gama cin duniyar ba, amma an ɗauke shi ya tafi, kai kuma ga ka an jinkirta maka. Ba za ka yi wa Allah godiya ba da ya barka da numfashi, ya baka dama? Yanzu ba za ka yi wa Allah bauta ka gode masa ba da ya baka lafiya? Ga ɗan uwanka can yana kwance ba lafiya, yana cikin ciwo, yana cikin matsin rayuwa, yana cikin kaza. Akwai abubuwa da yawa da Allah yake jarabtar mutane, amma ba sa fahimta, kuma ba sa komawa ga Allah su gode masa. Allah kuma ya ce in kun gode mun zan ƙara muku, la in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum, wa la in kafartum in azabi la shadid. In dai kuna gode mun, to ni kuma sai na ƙara muku. In ku kuke min butulci, to ku sani azaba ta fa tana da tsanani. To wannan yana nuna cewa lalle an halicce su ne don ibada. Fa haqqun alaihim al-i'tina'u bima khuliqu lahu. Lalle ya cancanta gare su, lalle dole ne a gare su su himmata, su mai da hankali, shine al-i'tina da abin da aka halicce su don shi, shine ibada. Yana so ya ce malam, ku mai da hankali akan ibada ya ku musulmi. Alamar mutum mai imani mai kula da ibada, alamar mutum mai raunin imani wanda yake sakaci da ibada, bai damu da ibada ba, yana da rauni. Yanzu zaka ga wani Allah ya taimake shi da an kira sallah zai tafi masallaci, wani kuma wallahi wahala take masa sallah, tashin hankalin sai ji an kira sallah sai ka ji ka ladanan nan suna kula da lokaci kuwa, ma'ana an takura masa, shi yana ganin an matse shi. Wani ku kwanciyar hankalinsa ya gan shi a masallaci yana ruku'i da sujjada, ya zikiri, ya yi nafila, ya fita, ba yi da wani sha'anin da yake hana shi sallah. Wani kuma baya iya yi. Yanzu akwai wani wanda aka ce ofis yake, aikin ofis yake, in ya je baya iya fita ya sallah. Aka ce sallolin da haɗe su yake yi, za a yi azahar yana nan, za a yi azahar yana nan, yakan kai har magariba da isha yana ciccike fayil fayil da takardu, duka baya iya fita. Ya baka wallahi aikin ofis aiki ai yawa wallahi. Za ka gane kuranka ranar da ka gamu da Allah, za ka yi masa bayanin aikin ofis. Malam sai ya dawo gida gaban iyalinsa take faɗa cewa sai ka ga yana ta sallah, sallah azhar. Azhar fa yana yin ta bayan isha, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi ban samu ne sallah ba, aiki yayi yawa. Kullum kuma ka yi wa kanka asara, bawan Allah. Wani aikin dan adam da ka fifita aikin dan adam akan aikin Allah? Duk yan uwanka musulmi suna yi, kai baka yi? Wata ta bugon mun waya tana tambaya cewa wai da Allah, wai mijinta wai jami'an tsaro ne, amma in ya fita ya saka wannan kwafta kwaftan takalman kuma ya tafi duti, wai ba a barin su wai su yi sallah azhar, la'asar ko juma'a ma ba sa iya yi. Shi fa baya yi. Na ce ki gaya masa ko ya nemi hanyar da zai yi ko ya canja aiki. Ba wani malamin da zai baka fatawa wai diman da'iman a wurin aikin ka wai ba za ka yi sallah azhar da la'asar ba ko ba za ka yi juma'a ba. Lalle ka nemi hanya ko kuma ka canja aiki. Sallah ta fi komai, ita ce azamul ibada ce. Abu na farko da Allah zai tambayi bawa a kiyama ita ce sallah. Wallahi wannan sallar da muke wasa da ita, ba Allah bai zai tambaye ka komai ba, cewa zai a buɗe sallolinsa mu gani. Manzo Allah ya ce idan aka same ta tamma ta cika, sai Allah ya ce to sauran ayyukansa kar ku buɗe, ku tura shi gidan aljanna, tunda ya kula mun da sallata, to ba sai kun bincika sauran ayyuka ba. Malam dubo wani abu malam. Allah ya ce tunda ya kula da salloli, to sauran abubuwan kada ma a bincika. Amma idan aka zo aka duba sallar mutum aka samu ta lalace, babu yau ba a yi ta ba, ko an yi ta ba ta da kyau, ko an tsallake wata ba a yi, irin yan jone jone ɗin nan, yau ai wannan an ga dama a yi, wata rana inda mutane a yi, in ba mutane ba za a yi ba, aka same ta bata cika ba, kuma iya adadin shekarunka iya adadin sallolinka Allah ya sani, tunda ka balaga ana bin ka bashin adadin sallah miliyan kaza. Kawai Allah zai ce mala'iku ku bincika mun ta cika, akwai wata azhar da bai yi ba, ko ta la'asar bai yi ba, ko ta isha'i bai yi ba, ko ta kaza bai yi ba, ko ya yi ta bata yi kyau ba. Idan aka same ta bata cika ba, ta lalace, Allah zai ce ku binciko mun sauran ayyukan, fa huwa lima siwaha adya'u.
Sauran ayyukan ma sun fi muni ai. Tunda da ya lalata sallah kan, to me zai gyara? Ba abin da zai gyara. Shi yasa suka ce duk wanda baya kula da sallah, to kar ka yi mamakin wai zai kula da cin halal, ko zai kula da hakkin iyali, ko zai kula da hakkin iyaye, ko zai bai kula da sallah ba. Duk wanda yake wasa da sallah, ai sauran ayyuka kuma mai sauƙi ne wasa da su. Kuna ganewa? Tayyib. Malam ya ce wal irad an huzuzi ad-dunya bizahadati, mutum ya kauce da ainihin wato hudud ad-dunya. In an ce hudud, jam'i ne na hazzu. Al-hazzu a larabci ana nufin an-nasibu, kau da kai dangane da rabo da manufa da kuma ainihin wato morewar duniya. Akan ce wato za'idu anil hajati, abubuwan da suke sama da iya buƙatar mutum. Kowane mutum akwai iya abin da yake buƙata zai iya rayuwa a kan shi. Akwai iya adadin ruwa da za ka sha, iya bukatarka, akwai kuma oba. Akwai iya adadin abinci ko irin nau'in abincin da za ka ci, iya bukatarka, akwai kuma sama da haka. Akwai adadin suturar da za ka sa, akwai kuma sama da haka. Akwai abubuwan da ɗan adam yake yi sama da buƙata, shine hududid duniya. Ma'ana mutum ya zama ya yi wa kansa tarbiyya, zai iya rayuwa akan iya abin da ya ishe shi, kuma ba zai yadda ya saba wa Allah akan neman abin da bayi da tsananin bukatarsa ba. Misali, yana da motar hawa guda ɗaya, ta ishe shi biyan bukatarsa da iyalinsa, shi a karan kansa. Ina magana akan mutum guda ɗaya ne, ban ce kowa ba. Yanzu akwai mutumin da mota ɗaya ta ishe shi zai rayu da shi da iyalinsa. To bai zai je ya ciwo haram dan sai ya sai ta biyu, ta uku, ta huɗu ba. Bai zai je ya ci bashi ya ƙi ya biya mutane kuɗinsu ba saboda neman jin daɗi. Yanzu idan mutum ya gina gida inda zai zauna, ya yi duk abin da ya kamata ya da toilet da banɗaki da komai, akwai kayan kyale-kyale na ado wanda sai su ci miliyoyin kuɗi. Yana fasara ne akan hududin duniya da malam yake nufi. Mutum ya wahal da kansa akan neman abin da ba larura ba ne, sai ya ce sai ya ciwo bashi ya yi kayan kwalliya da ado da waye da sauransu, wadda a waje fa ba a gani, a iya ciki ne ake gani. Wani kayan kwalliyan ma kai ɗaya za ka yi ta ganin sa, da kai sai matarka, tunda 'ya'yanka ma wataƙila ba sa shiga ɗakinka. Wannan wani irin abun ado ne da kai ɗaya za ka yi ta ganin sa kullum, kai ɗaya za ka gan shi. To shi musulmi ana so in ya fi ƙarfin abin da ya zama larura, to sauran abin da ba na buƙatar dole ba, to ba ta da hankalinsa a kai. Kana da kuɗin da za ka yi wa yaranka yadi, yadin sallah daidai gwargwado, ko shadda ko wani yadi, normal yadi da ake yi. Shikenan sai matarka ta ce a ai sai ka sai musu mai tsada. To kai kuma ka duba yanayin samunka da albashinka, kaga tabbas in ka sai musu wannan kayan mai tsadan, to za ka ci bashi ko za ka takura ko ma za ka faɗa cikin abin da la yuhmadu uqba. To ba za ka takura kanka ce sai ka yi ba, a'a, wanda yake ka samu na larura ya ishe ka. Idan an samu yalwa sai in yalwata, in ba a samu ba ina nan inda nake. An maka haihuwa, baka da kuɗin ragon suna. Ragon suna mustahabbi ne, ba buƙatar sai ka je ka yi sata ko ka je ka ci kuɗin wani ka ƙi ka biya shi don kai wannan ragon sunan, wai don ka fita kunya. To a shari'a ma gaba ɗayansa mustahabbi ne. In ka samu kai, kuma ba cewa aka yi dole sai yau ka yi ba, ko bayan shekara 2 za ka iya yankawa, tunda sadaka ce. Abokina ya gina gidan naira miliyan kaza, ni kuma ina da halin da zan gina gidan naira miliyan 1.5 ne, amma abokina ya gina na miliyan 50. Mutum ya takura wa kansa sai ya yi abin da wani ya yi wanda samun ku ba ɗaya ba. To wannan shine ake ce da shi ƙillatu zuhud, ƙarancin gudun duniya. Ku wadatu da abin da Allah ya hore muku, sai ku yi rayuwa mai daɗi. Yanzu ka duba bature, za ka ga bature yana da kamfani na mota ko kamfani na wasu ƙarafa ko wani abu sauransu, amma Allah za ga yana yawo da gajeren wando ko daga shi sai riga biyu ko biyu ko ɗaya.
Duk motocin da suke kera masu tsadan nan, wallahi ba su hawan su. Wani ma motar haya yake hawa, bai damu ba, kawai shi ya samu na biyan bukatarsa. To me yasa musulmi zai ce sai ya ci haram don ya gina gida mai tsada, sai ya ci kuɗin mutane don ya hau mota mai tsada, sai ya ci haram don ya saka riga mai tsada? To wannan shine aibu. Kar wani ya gina rayuwarsa akan haka. In na samu iya abin da na samu, alhamdulillah, shikenan. Wani ya samu shinkafa da miya da naman kaza da naman wane ne da naman, ya ci abinci da yalwa da komai, har da wasu lemuka a cikin firij ɗinsa. Kai kuma Allah ya hore maka tuwo miyar kuka da ruwan rijiya a gidanka. Ƙoshi dai ake nema. Ka ci tuwo miyar kuka, ka ƙoshi, ka sha ruwan rijiya. Shi ma ya je ya ci naman kaza da taliya da wane ne da wane ne da lemuka da waye da sauransu, ya ƙoshi. Amma in kun fito layi gaba ɗaya dai, a ƙoshe nake, kai ma a ƙoshe kake, ba shi kenan samu biyan buƙata ba. Daga ƙarshe me za a je? Ban ɗaki za a je a zubar da shi. Wataƙila kashinsa ma sai ya fi naka wari, tunda ciye-ciyensa ya fi yawa. Ganewa ne, in mutum ya gane sai ya huta. Kamar riga ne, a in takura wa kaina sai na saka rigar 100,000 kaza da wane yake sawa. Wani kuma zai zo ya sa ta 2,000, kuma sunansa mai riga. Duk inda a gan sai ce ya sa riga, ya sa riga. To me damuwa a ciki? Allah ya rufa maka asiri. Wannan duniyar daman ba gidan zama ba ce. Ku ɗauke ta da sauƙi, sai ku yi rayuwa mai sauƙi da daɗi. Idan kuka ɗauke ta da faɗi, za ku sha wahala, kuma ba za ku taɓa samun biyan buƙata ba. Malamai sun ce duk mai son duniya har ya mutu baya samun biyan buƙatarsa. Wanda ya fi kowa samun kuɗi, to ya fi kuma kowa son kuɗi. Allah sa kuna ganewa. To shine bizahada, a rinka gudunta. Fa innaha daru nafat. Ita duniyar nan da kuke gani gida ne mai tafiya da karewa. In an ce nafat, daru zahab, daru fana. Duniya, ya ku yan uwana, wannan duniyar da muke santa muke mayatarta, gida ce mai karewa, gida ne mai tafiya. Ina Annabi Adamu, ina Annabi Ibrahimu, ina Annabi Musa, ina Annabi Haruna, ina Dawuda, ina Sulaimana, ina Ayyuba, ina Yusufa, ina Musa, ina annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina yake? Ina su Abubakar, ina su Umar, ina su Usmanu, ina su Aliyu, ina su Abu Hurairata, ina su Jabiru dan Abdullahi, ina su Aisha, ina su Hafsa, ina su Fatima, ina suna na Maryam, ina suna na Asiya, ina su, ina su, ina babanka, ina kakanka, ina sarkin garinku, ina waye ɗinku, ina wane, ina wane. Faka annahum lam yukhlaqu aw lam yakunu. Kai ka ce ba a halicce su ba, kuma ba a taɓa yin su ba, sun tafi. Na rantse maka da Allah, tun da waɗannan bayan Allah da suka fi kowa matsayi a wajen Allah suka tafi, wallahi kai ma sai ka tafi. Ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka gina ko baka gina ba, ko ka tara ko baka tara ba, ko lokacin ka yayi kai a wajenka ko lokacin ka bai ba, wallahi sai ka tafi. Wani ya mutu, aka ce bai da lafiya ne, aka ce wallahi daga bacci ya wuce, lafiyarsa kalau tar. Yaya aka yi? Wallahi an yi sallama da shi kawai, yana kwance kawai, shi ma sai dai tarar da kansa ana masa tambaya. Kaga maganan ma kayi jinya an kai ka asibiti, bari ka kimtsa, bata mata so bayi. To haka duniya take, cike take da yaudara. Hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min ad-dalili. Ita ce duniya ta fi kaɗan kaɗan, wanda irin gume ta yi nuna mata ƙauna da soyayya, irin ƙauna da soyayya da ake wa budurwa, to ya fi tozartacce tozarta, ya fi wulakantacce wulakanta. Duk wanda ya ruɗa da wannan duniya, sai ta ɗaga shi sama ta buga shi. Kana cikin tsakiyar cin ganiyarta da moriyarta kai a wajenka, kuma wallahi za ta ce mun rabu da kai. La mahalla ikhladin, malam ya ce ba gida ne na dawama ba, shine ikhlad daga khulud ne. Al khulud wal baqa. Duniya ba gidan khulud ba ne, duniya ba gidan baqa ba ne, ba permanent house ba ne. Wa markabu ubur, abun hawa ne na ƙetarewa, shine ubur. In an ce ubur, shine abin da zaka hau ya tatawassalu bihi ila ghairihi.
Ma'ana abin hawa ne da zaka hau ya kai ka lahira in baka sani ba. Duniya ita ce motar tafiya lahira. Kamar yanzu mu ɗin nan da muke nan, to duk mun hau motar tafiya lahira. Markabu ubur, tsallakawa. La manzil hubur, ba gida ne na ainihin wato a morewa ba da farin ciki, shine hubur, ba manzilu farah ba ne. La manzilu hubur ai la manzilu surur, ba gida ne na jin daɗi ba. Haka take duniya. Yau kana cike da farin ciki, kana zuwa gida sai matarka ta yanka maka wani abun bakin ciki, ka kwana baka yi bacci ba. Ka wayi gari kana walwala, kana jin daɗi, kana kaza, ana baka wani labari sai ka ji gaba ɗaya ta fita a ranka. Duk wanda ka gan shi yana walwala da jin daɗi, ba shi ɗan lokaci kaɗan, wata rana sai ya gamu da ɓacin rai da bakin ciki. Haka duniya, alƙawarin zama a cikin ta kenan. Ba a dawwama da jin daɗi, shine hubur, da farin ciki. Yace mashra'un fisam la mawtinu dawam. Ai ita duniya kamar wato start ne, shine mashra, wato wani start ne na rabuwa, ka fara rabuwa da ita ne, guri ne na rabuwa, shine infisam. Infisam, inqita. Duk wanda ya duro a duniya, ya baro cikin mahaifiyarsa ya shigo duniya, to ya fara tunanin ya zai rabu da ita, zai shiga lahira kuma. Shine mashra infisam la mawtinu dawam. Kaga ya fassara ma, ba wuri ne na dawwama ba, ba a dawwama a duniya. In ana dawwama, ka tambaya yau wane ne tun da aka yi farkon duniya yake da alkawari da Allah cewa ba za a tashe shi ba, ba zai mutu ba? Ita kanta mutuwar fa ba za ta dawwama ba, mutuwar da take ɗaukan mutane. Kaga tun da aka yi duniya ai take ta kashe mutane ko? Amma ita ma a ƙarshe ya zo riwaya, Allah zai ce da ita, ya ke mutuwa, to je ki ɗauki ran kanki da kanki. Ta je ta yi yunkuri za ta zare ran kanta, ce ya Allah, da na san haka zafin mutuwa yake, da na sauƙaƙa wa muminai a lokacin da na zo cire musu rayukansu. Ita kanta mutuwar sai ta mutu. Akwai lokacin da kowa zai ƙare, kowa da komai. Allah zai ce anal maliku dayyan, ni ne almalik mai yin lissafi da hisabi. Kowa ya ƙare, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Ubangijinka kawai shine zai dawwama. Malam, wasu sun rayu a duniyan nan, sun more mata su a tunaninsu, sun yi yayi, sun yi kaza, amma yau suna ina? Ba sa nan. Duk inda mutum ya kai da shahara da ɗaukaka, ko da ilimi, ko da waƙa, ko da kuɗi, ko da talauci, ko da ƙarfi, ko da rauni, ko da kaza, ko mace ko namiji, ƙarshensa dai ƙarshen tika tika dai tik. Akwai lokacin da za a ce wani fa lokaci yayi. To shine abin da mai littafin nan yake nuna maka. Falihada kana al-aiqadu min ahliha humul ubbadu. Al-aiqadu farkakku, wanda suka farka idan su a buɗe, zaka ji an ce a ai wani awaye yake, idan su a buɗe yake, yana sane. Al-aiqadu wanda suke farkakku, jam'i ne na al-yaqizu, an gane ko? Zul ma'rifati wal fitnati kenan, ma'abuta sani, ma'abuta hankali, ma'abuta tunani. Humul ubbadu, su zaka ga sun fi kowa yawan bauta Allah, saboda sun san wannan gidan duniya gidan yaudara ne. In lafiya kake gadara da shi, kana jin lafiya ka lafiya ka kalau, haka kawai mutuwan nan sai ta zo ta ma sallama ta ɗauke ka, ko notice ba za ta baka ba. Wannan wani irin abu ne haka, babu tausayi, babu jin kai, yake mutuwa. Da haka wanda ya san me yake yi kullum a shirye yake, kullum bai yadda wai cewa ba yau zai mutu ba. Duk mutumin kirki baya wasa da zikirorinsa da yake yi, yan sallolinsa, yan salatinsa, yan addu'o'insa, yan sadakarsa, biyayya ga iyaye, kyautatawa, rage nauyi a rayuwa, wallahi baya wasa. Duk wanda kaga ya miƙe kafa yana ganin wai ba yau ba sai kaza sai kaza, kana ɓata kanka lokaci ne. Mutuwar da ta je ta ɗauki jariri a cikin cikin mahaifiyarsa, mutuwar da ta shiga har cikin cikin mace mai ciki ta kashe jaririn ta bar uwar, mutuwar da yaro jariri ya fito in ya in ya in ya in ya yana ta kada kai, ta zo ta ce lokacin ka ya ƙare, me kwan a ɗan bashi ma ya ɗan girma ya ɗan abun nan, ba ta ƙyale shi ba.
Ga wani kuma ya shekara 20 a gadon asibiti ta ki ɗaukansa. Ba ta da garanti wannan duniyar, ba ta da tabbas. Wallahi malam, muna tare da mutane suna cikin ƙarfinsu da lafiyarsu, ba ma tuhumar su da ciwo ko wani abu, amma Allah sun tafi. Wataƙila kai ne, wataƙila ni ne. Da haka wannan duniyar ba ta da garanti. Wa aqalun nasi fiha humuz zuhadu, wanda suka fi kowa hankali a cikin duniya su ne wanda suke gudunta. Tana bin su suna gudunta, tana bin su suna gudunta, tana bin suna gudunta. Mala'ika Jibril ya zo sa manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, in gina maka wannan masallaci naka da zinari da azurfa sama da ƙasa. Ya ce a'a, arishin ka arishin Musa, a yi mun yan rumfa kawai kamar rumfar Annabi Musa. In mayar maka da dutsen Uhud gaba ɗaya kilomita barkace, zinari ne da azurfa, duk lokacin da ka buƙaci kuɗi kawai zuwa za ka yi ka ɗiba ka kashe. Ya ce a'a, a bashi a haka inda yake dutsensa, wata ran in ci na ƙoshi na gode wa Allah, wata ran kuma in kwana babu in koma ga Allah. Haka ya zaɓa. Wata rana manzo Allah ya fito daga gidansa yunwa, wallahi babu abin da za a ci sama da ƙasa. Yana fitowa sai ta da Abubakar ya ce ina zuwa? Ya ce ya Rasulullah, wala yunwa, a wannan shekara an yi yunwa, suna tafiya haka yaya za su yi? Sai ga Umar shi ma ya fito, kai ma yunwa. Sai suka ce to ko za mu je gidan wani daga cikin sahabbai wanda Allah ya dan hore mana, ya hore masa ya dan ba mu wani abu. Suka je gidan wani sahabi, ya ce wai wai, yau na yi manyan baki da ba a taɓa yi ba a duniya, yau duk duniya ba mai babban bako irina, ga Abubakar ga manzan Allah, ga Abubakar ga Umar, ai zance ya ƙare. Nan da nan ya je bayan gida ya samo dabba ƙosasshiya mai mai, ya ce matarsa kama mun, ya yanka, suka gasa, suka gyara, aka kawo. Kamar sun san annabin yunwa yake da sabon sannan aka ba suka ci. Wallahi malam, ana gama cin abincin nan sai manzon Allah ya ce thumma lanus'alu an hadha yawm al-qiyama. Yace kuma ya ga Abubakar da Umar, ce to ina shaida muku kuma sai an tambaye mu akan wannan ni'imar ranar tashi alƙiyama. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Duk wata ni'ima, duk wata dama, ko mai yawa ko mai kaɗan aka baka, wallahi sai an tambaye ka akai. In ma kana ganin cewa za ka fanta ma ka more ka shakata ne ba tambaya, a'a, akwai kuma tambaya. Ko a nan duniya ma ba ka son ta ai. Za a yi wata 3 ana koya ma karatu a cikin aji, an yi assignment, an yi test, an yi komai, duk an tattauna, amma jiran da aka ce za a yi jaraba exams, hankalinka a tashe ki, sai ka raba addu'a a masallacin unguwarku. Wannan tambayar dan uwanka ne dan adam zai maka, ya san logar da zai kayar da kai ko kai da kyar ka tsallaka. Ina ga tambayar da Allah zai maka da kanshi, wanda shine alimun bi zati sudur, wanda ya san abin da ke cikin zuciyarka. Qala Allah ta'ala إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Cikin سورة يونس آية 24. Wannan aya Imam Nawawi ya kawo ta ne ba dan komai ba, ya kawo ta ne don ya nuna mana menene rayuwar duniya. Inna ma masalul hayatid duniya, Allah ya ce kun ga misalin rayuwar duniya, kwalliyar duniya, adon duniya, sur'atu zawaliha, gaggawan ƙarewarta, ƙarewar duniya. Wannan duniyar da kake gani ake mutuwa a kanta, duniyar da ake cinta da tsinke, wannan duniyar, wannan rayuwa a cikin wannan duniya, kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne muka saukar da shi daga sama. Ka tuno yaya saukar ruwa yake daga sama, ya sauko daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, sai ya cakuɗa da ainihin wato tsiro na ƙasa, ya zuba a ƙasa, ƙasa ta sha ta fidda tsiro. Wani irin tsiro? Mimma ya'kulun nasu wal an'amu, cikin tsiro da ciyawar da ɗan adam yake ci ko mutane suke ci da dabbobi. Haka ne idan ruwan sama ya sauka ya daki ƙasa, takan sha ta kumbura. Yanzu kaga ƙasa ba ta da ciyawa ɗanya, a bushe take, a ƙeƙeshe take, ruwa ya yi ƙasa. To idan ruwa ya sauka in ta sha sai ta kumbura.
Duk abin da ke cikinta na tsiro sai ya fito, da wanda aka shuka da wanda Allah ya shuka shi, kuma irin abin da ɗan adam yana iya ci ko dabbobi suna iya ci. Shikenan, hatta idan akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai ma'ana abin nan ya ta tsurowa, ya ta tsurowa, ƙasa ta ɗauki zukhrufaha. In an ce zukhrufaha ana nufin kwalliya, daga zakhrafa ne, shine ado. Ma'ana ƙasa in ta sha ruwa ta fidda kore ciyawa kore shar, sai ta yi kwalliya. Ana yi wa ƙasa kwalliya da ya mata shuka, ko ba ana yi ba? To akhadhatil ardu zukhrufaha kenan, ta tsiro ta yi kore shar, wa zayyana, ta yi ado ita ƙasar. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Ahluha masu noma, masu shuka, masu dashe, wanda suka dasa ko suka shuka ɗan itace a bayan ƙasa ko ciyawa a bayan ƙasa, har sun tabbatar da cewa qadiruna alaiha, suna da ikon su girbe wannan amfanin. Ai in kaga masara tana kaɗawa ya bayyanta ta yi kyau, ce ka wani zai samu alheri a nan. Ai in kaga waken suya yana kaɗawa ya yi kyau, za a ce ka wani zai samu arziki a nan. Ai in kaga shukan mangwaron ka ta yi kyau, ta yi kaza, wani zai samu kaza. Hatta har sai su masu wannan sun tabbatar cewa annahum qadiruna alaiha. Ana cikin wannan yanayi sai ce ataha amruna laylan aw nahara. Allah ya ce sai gashi lamarin mu sai ya zo wa wannan ƙasa da wannan ciyawa din, lailan aw nahara, da dare ko da rana, kawai sai ga alamar bushewa. Ana zabga ruwan sama amma masara tana yin yalo. A'a, ana zabga ruwan sama, maimakon ciyawan nan ta ci gaba da yin kore-kore, lokacin ta yayi ne fa. Abinda ake nufi, dukkan nisan damana da ikon Allah, in lokacin ciyawa yayi, in lokacin tsiro yayi, in lokacin sai yayi wannan yalan kuma sai ya bushe. Je ka ga inda aka yi ambaliyar ruwa, ruwa ya mamaye gonar masara, za ga tana cikin tsakiyar ruwa amma ta bushe. Saboda me? Lokacin ta yayi. Wai abin da ake nuna maka, duk abinci, duk riguna, duk gidaje, duk motoci, duk kayan sha, duk kayan ci, duk me kake gani, in lokacin ka ya kai, wallahi sai ka yi yaushi kamar yadda ciyawa take yin yaushi da lokacin ta yi. Samu da wadata da yalwa ba shi ke nuna cewa ne bai zai mutu ba. In ka ga bai mutu ba, lokacinsa ne bai yi ba. Kuma yaushin shine kawai sai aga ciwo ya fara kama ka. A'a, ku kuke da ma asibitoci, a'a, ku kuke da kuɗin hawa jirage, a'a, ku kuke da kuɗin ganin likita, a'a, amma ga shi ciwo ya kama kun kasa warkewa. Ashe kun kusa tafiya ne, ashe yaushi kuke kamar yadda masaran nan ana tsakiyar ruwan sama, masara ce yar wata 3, wata 2, ashe ita lokacin ta ya ta kare. Ata amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan, sai mu mai da wannan tsiro abin girbewa, ka allam taghna bil amsi. Kai ka ce in ka ga masaran nan ta bushe ko dawan nan, kai ka ce ba a yi ta jiya ba, ko kuma ba ta taɓa samun ni'ima ba jiya. In ka ga busasshiyar masara da ganyen masara, kai ka ce ba ita ce koriya shar da ake ɗaukan hoto da ita ba, koriya shar da ba a so shanu su karya ta ba. Kai ma in mutuwar ka ta zo, in aka duba yarintarka da lafiyarka, sai a ce kamar ba kai ba ne ka rayu cikin ni'ima da ƙarfi da lafiya. Kazalika, Allah ya ce kamar haka nufassilul ayati, muna yin bayani dalla dalla na ayoyi, alamomi, liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke masu ainihin wato yin tunani. Ya zo a hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashi alkiyama, yu'ta bi an umi ahli dunya, za a zo da wanda yafi kowa zama ni'ima da yalwa a cikin mutanen duniya, wanda yafi kowa samun jin daɗi da morewa da shaƙatawa da yalwatawa da arziki da fantamawa da buɗawa. Idan aka kawo shi, sai a ɗauko shi, sai a tsunduma shi a cikin wutar jahannama. Tsome ɗaya za a yi mai tsome ɗaya, fayun gamas finnari, sai a danna shi a cikin wuta, sai a zaro shi. Tsome kawai, kamar yadda ake doya da kwai, a zira ta a jawo ta. Idan aka ɗago shi, malam, manzo Allah ya ce sai a tambaye shi, kai ka taɓa ganin ni'ima ku a duniya? Kai a duniya ka alheri ya taɓa bi da kai, ka taɓa jin daɗi? Sai ce wallahi ban taɓa jin daɗi ba a rayuwata. Aka ce ka manta? Ya ce ai ban yi ba. Malamai suke ce wannan azabar da aka yi masa ta saƙon ɗaya ko minti ɗaya ya mantar da shi gaba ɗaya shekarun da ya a duniya ya ji daɗi.
Ya ƴan uwana, ya ƴan uwana, ya ƴan uwana, ya ƴan uwana musulmi, ya Allah, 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 ka raba mu da asara ranar lahira. Allah, cikin taimakon da za ka yi mana, ya Rabbana, ya Allah, Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya kafin mu mutu. Allah, kada ka jefa mu cikin waɗanda za a yi wa azaba da wuta. Wallahi malam, malam, in ka kuskura ka mutu ka tafi lahira ba a sa'a ba, akwai damuwa. Manzo Allah ya ce za a ɗauko wanda ya fi kowa talauci da wahala da matsi a duniya da rashi, babu ci, ba sha, ba rigar ƙwarai, babu, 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 babu. Shi ma sai a tsunduma shi a cikin gidan aljanna, tsunduma ɗaya sai a zaro shi, sai a ce mala'iku ku tambaye shi ya taɓa shan wahala ku a duniya? Sai a tambaye shi, kai ka taɓa wahala? Ya ce wallahi ban taɓa, ai ni ban ma san wahala ba ai. Ya manta saboda alheri da albarka da jin daɗin da ke gidan aljanna, ya manta da wahalar da ya sha a duniya. Ka san me yasa malamai suke kawo wannan hadisin? Dan a nuna wa duk wanda yake ruɗuwa da damar da ya samu a wannan duniyar ya bar Allah, to yayi wa kansa asara wallahi. Malam, ba za ka taɓa sanin duniya ƙarya ce, wasa ce ba, sai radda ka mutu aka sa ka a kabari, a ranar za ka gane lalle duniya wasan yara ce. Wallahi ba daɗi. Abinda kurum zai kuɓutar da kai ya tsirar da kai shine mai bin Allah. Malam, wani fa aka ɗauko aka binne shi a cikin sahabbai, sai annabi ya zauna a gindin kabari, sai aga hawaye suna ta zuba, yana caccaka wani itace, yana cewa limisli hadha fa'iddu, saboda wannan rana nake gaya muku ku yi tanadi. Limisli hadha fa'iddu, saboda wannan rana ku yi tanadi. Fa'iddu. In annabi zai gaya wa sahabbai su yi tanadi, ni da kai ya kamata mu kwanta mu miƙe kafa ba mu tanadi lahira ba. Duk wanda ya sa wani abu mai muhimmanci a gabansa yana tanadi, gida zai gina, mota zai saya, aurar da yarsa zai yi, kaza zai yi, ɗinkin sallah zai wa yara, hidindimu zai na gona, hidindimu zai na aure a gida, kowa ba yana yin tanadi ba. To me yasa ba za ka yi tanadi don lahira ba? Ba za ka ware lokaci ka rinka kiyamun laili kana tuba da daddare ba? Ba za ka rinka ɗaukan Qur'ani kana wuridin karanta shi ba, kana warewa kanka izu nawa za ka rinka yi kullum ba? Ba za ka dinka ɗaukan wani abu kana sadaka da shi dan kana tanadi wa kanka saboda ranar da Allah zai tambaye ka ba? Ai duk mai hankali idan zai wani abu yana yin tanadi. Yace wal ayatu fi hadha al ma'ana kathira. Wa qala ahsanul qa'il inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا سائر صالح الآمال فيها سفنا. Imam Nawawi ya ce lalle Allah yana da bayi masu hankali, masu tunani, masu basira. Tallaqu dunya wa khafu fitana, sun saki duniya, sun mata sakin uku, wa khafu fitana, suna jin tsoron fitinarta. Sun ce wa duniya, na sake ki, na sake ki, na rabu da ke. Ali bin Abi Talib ya ce ya duniya gurri ghairi, ya ke duniya ki rudi wani ba ni ba, in ji Ali bin Abi Talib. In mutum ya sake mace ba rabuwa da ita yake ba? To Imamu Nawawi ya ce a cikin bayin Allah akwai masu basira da hankalin da duniya sun sake ta, suna rayuwa a cikin ta ne ba yanda za su yi su nemi abin da za su ci da sha don su bauta wa Allah kawai. Amma baya buga kansa wai akan duniya, bai kashe kansa akan duniya, bai cutar wani dan akan duniya. Ka zalunci wani, ka ci hakkin wani, ka ci dukiyar wani akan duniya, ka tara kuɗi na haram, na zalunci, na cuta, baka tunanin mutuwa. Ka tara, ka tara, ka tara, ka gina gidajen duk tsiyarka a gida ɗaya zaka kwana. A cikin gidan da ka gina ƙato, akan gado ɗaya zaka kwanta. Akan gado ɗaya ma inda zaka kwanta a faɗin gadon gabaki ɗaya wallahi bai fi faɗin teburin nan ba. In ka saka kujeru 1000 a gidanka, at a time dai kujera ɗaya ce za ka hau ka zauna a kanta. Nazaru fiha, sun duba duniya sun gani. Falamma alimu, yayin da suka gane annaha laysat li hayyin watana, duniya ba gidan zaman mai rai ba ne. Ka ji fa malam, duk mai rai ba nan ba ne gidan zaman sa. Ka san ina ne gidan zaman sa? Lahira. Nan gin in kana jin kai mai rai ne zaka rayu a nan, to ba gidan rayuwa ba ne nan.
Dan ko da ana rayuwa a dawama, ina babanka yake? Ina kakanka? Ina wani? A suna da wadata, suna da arziki, suna da rufin asiri, me yasa ba su zauna ba? Saboda ba a dawama. Wanda suka fi kowa dukiya sun mutu, wanda suka fi kowa ƙarfi su Fir'auna, ya hau kan kujera juya, ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ya ce ga ruwan ƙorama, aka yi mai gadon mulki na zinari akan teku. Ya ce wa mutane ga ruwa yana gudana a ƙarƙashina, ba ku gani ba? Afala tubsiruna, ba ku gani? Yau ina Fir'auna? Ina Fir'auna? Ruwa ne ya cinye shi. Allah ce falamma adraka al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila. Wai sai da ya sha ruwa ya ga zai mutu, yace na yi imani, na yadda da babu abun bautawa da dacewa sai Allah nan da banu Isra'ila suka yadda da shi. Allah ce al'ana, sai yanzu, wa qad asaita, ka yi ta sabo, ka keta dokar Allah kafin wannan lokaci, qablu wa kunta minal mufsidina, falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Ina Fir'auna? Ya tafi. In mulki ne ya tafi. Duk mulkin ka, duk sarautarka, duk isarka, duk kumburanka, duk abin da kake ji, wallahi lokaci ne, wallahi wata ran sai kai ka sauka. Wannan kujerar da kake hawa kake juya, kafin ka wani ya hau ta yi. A'a, wani ofis ɗin da kake zama kake faɗan abin da kake faɗa, ka yi abin da ka ga dama, ka faɗi abin da ka dama, ka azabtar da wanda ka dama, ka danne wanda ka ga dama, ka ɗaga wanda ka ga dama, mu za a yi wa kaza, mu za a yi wa kaza, kafin ka zo wani yayi miskin, wani yayi ya tafi, wani yana so yana kuka ya fita, kai ma za ka fita. Ba wani mai tawwama. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Haka mai 20 ya ce da duniya tana dawama ga ma'abotanta, ai da manzon Allah da yana nan har yanzu. Tunda ka ga an ɗauki annabi baya nan, wallahi kai ma sai ka tafi. Ja'aluha lujjatan, sai suka mai da duniya ta zama kamar lujja. In an ce lujja, kogi mai faɗi mai zurfi wanda ba a san iya zurfinsa ba. Suka mai da duniya kamar wani kogi ne mai zurfi da ba za a iya hawansa ba sai da mai, sai da jirgin ruwa. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, suka mai da kyawawan ayyuka su ne jiragen da za su hau su tsallake wannan guri. Duk wanda ya shiga kogi bai hau jirgin ruwa ba ko jirgin abu na ba, sai ya nitse, sai ya nitse. In ya nitse zai sha ruwa, sai ya mutu. Da haka duk wanda ya zo duniya bai ɗauki abin da zai yi wa kansa tanadin isa lahira ba, wallahi sai ya yi asara, ya nadama. Allah ji kan Imamun Nawawi, Allah ya yafe masa. Wannan shine abin da ya mana muqaddima da shi. Sati mai zuwa insha Allah yace fa in kana idza kana haluha ma wasaftuhu kaza kaza kaza, nan zamu dora insha Allah. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.